Malam, karatu baya kasancewa bi ma'ana mutum ya ci nasara a cikinsa har sai ya sami wasu madafu wanda zai taka ko kuma zai dafa har ya kai ga wannan gaci ɗin. Ina nufin abokan karatu wanda haka karatun ya faru ko shine sunnar karatu. Kuma ka duba tun ɓangaren salaf da sauransu, za ka ga mutum baya yin infiradi ya kaɗaita shi kaɗai ta karatu, dole sai yana da wasu makafaki wanda suke tafiya tare. Kuma lalle bi ma'ana abokan karatu suna da tasiri sosai wajen cin nasarar mutum. Malam, a iya faɗa mana abokan karatu wa'anda aka yi karatu da su a marahil ɗin baki ɗaya da kuma yadda aka amfana da juna, musamman domin 'yan uwanmu wanda yanzu suke cikin karatu ɗin domin su
Gaskiya ne, gaskiya ne. So gaskiya daga cikin abu mafi muhimmanci kamar yadda ka ambata, abin da ya shafi abokin karatu, wannan yana da muhimmanci sosai ga ɗalibi. Aboki yana da tasiri kamar yadda ka ambata. Misali yanzu kaga mu dai lokacin da muna karatu a marhalar digiri, kamar ɗan zance group ɗinmu, kaga akwai Dr. Muhammad Sabi, Malam Sabi, wanda yanzu haka shi ma ya yi munakasha a kismin fiqh sunna. Akwai irin ɗan uwa Malam Suleiman Adam Manzo na Bauchi, akwai ɗan uwa Malam Jafar Sa'ad Gombe. So a lokacin gaskiya musamman dai shi Malam Sabi da yake marhala ɗaya muke da shi, kuma sakan ɗinmu ɗaya, tare muke cin abinci, tare muke komai, kuma mun jima dai tare a jami'a, mun fi shekara 5 a tare muke komai. So wannan ya ba da dama, na farko dai akwai durus da muke yi tsakaninmu da na farko mataki mataki ne, akwai wanda muke daga ni sai shi, mun karanta yawa, mun zauna mu karanta littafi, mun karanta littafai da dama da shi. Su Asbuhaniya ta Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, su Hamawiyya, su Nuniya ta Ibn al-Qayyim, duk mun yi wannan tare da shi. Har mun fara sharh usul i'tiqad ahli sunna wal jama'a na Lalaka'i. To ba mu kammala wannan ba sai lokacin ni na fita saboda na kawo iyali, shi kuma yana jami'a a lokacin. To wannan sai ya dan kawo abin nan. So akwai kuma karatu mataki na biyu da muke yi tun daga masallacin jami'a har zuwa harami, wanda muka karanta littafin aƙida. Wannan muna yi da mutane da yawa, akwai su Malam Abdulsalam, su Malam Abdulkarim Jaji, su Malam Abdullahi Yaqub, su tun zamanin su Malam Jafar, muna yi a wurare daban-daban. So akwai kuma mataki na ƙarshe wanda shi kuma majalis ne kawai na hadis zalla muke yi. So har yanzu shi muna kan yin shi, mun yi karatu na ƙarshe na kafin Ramadan, littafin Tarhu Tathrib, mun kusa kammala shi, saura bai wuce safhat ba gaskiya. To Allah bai sa dai da ni za a kammala ba, dan gashi ni zan tafi. To akwai shi Malam Sabi da Malam Abdulkarim Jaji da ni da Malam Abdullahi Yaqub Zakariya da Malam Abdulmalik Sani. Mu biyar muke yin wannan karatu. A da muna yi tare da Malam Abdulsalam, amma yanzu zuruf sun hana, ba za a samu. To wannan karatun mun yi littafai da dama na takhassus daqiq, tun daga Alfiyar Iraki, Sharhu Ilal Tirmidhi, Nukat ala Kitab Ibn Salah da ire-iren su dai, har muka kawo muka saka littafin Tarh Tathrib da yake yana dan da yawa. To shi mun jima muna yi duk sati mukan zauna, mu samu wani wuri mu zauna mu yi karatun na awoyi. So kuma muna yin littafai ɓare a aka samu hutu, kamar yadda aka samu hutu muka samu Muwatta, muka samu Muwatta wanda za mu zo mu yi ne muna yi. To irin wannan gaskiya samun waɗannan abokan tsakani da Allah, ni dai sun taimaka mini sosai, duk da ni kila la'alla na tabbata su, amma dai ni sun taimaka min sosai saboda suna da himma gaskiya, suna da himma. Ya fi a ce kana da abokai waɗanda za su shagaltar da kai da wani abun da ba mai amfani ba gaskiya.
Allah ya saka da alkhairi. To ƴan uwa, musamman ɗalibai, kamar yadda na yi muƙaddima kan cewa lalle aboki na karatu yana da muhimmanci sosai wajen cin nasarar mutum. To ga malam ya ba mu suwar da yawa, wani lokacin suna yi su biyu, wani lokacin kuma su taru haka a karanta abin da ya shafi kharijar takhassus, wani lokacin a dawo cikin takhassus daqiq a karanta. To wannan duk kamar malam yana ba mu wasu shawarwari ne a dunkule kan cewa lalle a matsayin ka na ɗalibin jami'a yana daga cikin abin da zaka ribata. Wasu abokan ba za ka taɓa samun su ba a ko ina ka je. Idan baka ribace su ba a nan, shikenan kuma ba ka sami irin su ba. Shikenan kuma ka zama ka hasaranta da haka. Kuma jami'a ta haɗa mana duk wanda kake so, ma'ana duk yadda ka kai ga Kaifin basira, ganewa da hadda, sai kaga kuma wani gashi nan ko yana kanka ko kuma ya ma fi ka.
Ƙwarai da gaske. Sosai kuwa.
Kaga wannan lalle ina daga cikin alkhairai na wannan jami'a, kuma ba nan ma kaɗai ba, ko ina ma dai akwai irin wa'annan. Allah ya saka da alkhairi, dakta.